Gwamnatin tarayya ta gargaɗi 'yan Najeriya mazauna Afirka ta Kudu da su yi taka-tsantsan ga harkar tsaro. Ma'aikatar jin ƙai da ba da agajin gaggawa ta ce mutane miliyan 7.1 a yankin arewa maso gabas na buƙatar agajin jin ƙai. Sojoji sun kashe 'yan bindiga da dama a jihar Zamfara. A labaran kasuwanci da masana'antu, ƙasar Sin ta ƙudiri aniyar ƙulla kasuwanci da Najeriya da ya kai kimanin biliyan 50. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Rasha ya rattaba hannu kan dokar ƙara yawan sojojin Rasha zuwa miliyan 2. A labaran wasanni kuwa, za a gudanar da gasar cin kofin Aiteo na bana a garuruwan Jos, Kaduna da Abuja a ranar Asabar. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi Anka zan gabatar muku. Hukumar kula da harkokin Najeriya a ƙasar Afirka ta Kudu ta gargaɗi 'yan Najeriya mazauna ƙasar da su sanya ido tare da yin taka-tsantsan a harkokinsu na yau da kullum. Hakan ya biyo bayan barazanar da masu goyon bayan Operation Dudula suka yi na kai hari ga 'yan ƙasashen waje a Afirka ta Kudu. Wata takarda mai ɗauke da sa hannun ofishin jakadancin da ke Pretoria mai suna "Shawara ga 'yan Najeriya a Afirka ta Kudu" ta ce ƙungiyar ta yi wannan barazanar ne ta hanyar sanarwa a faifan bidiyon da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta. Takardar ta bayyana cewa ƙungiyar ta sanar da shirin yin tattaki kan baƙin haure a Afirka ta Kudu daga ranar 2 ga watan Satumba da masu kasuwanci da shaguna da kuma wasu 'yan ƙasashen waje da ba su da takardun shaida.